Laisa ahadun, ba wani ɗan adam a duniya, ya abudu ma'allahi ghairahu, wanda yake bauta wa wani tare da Allah, illa wa huwa mu'minun billahi, face a cikin zuciyarsa yana da imani da Allah, wa ya arifu, kuma yana sane, annallaha rabbahu, annallaha rabbuhu, Allah lalle shine ubangijinsa. Ina fata an gane. Ma'ana, duk wanda ka ga yana bautawa wani Allah, to a cikin zuciyarsa akwai ƙanshin ba wancan ɗin yake fahimta shine asalin abin bauta ba. Shi ya san wannan na saman namu shine abin bautawa. Ina fata an gane. Yana jin haka a ransa, amma shaidana da shaidanci ta hana shi ya bautawa na saman, yake bautawa waɗancan kartun. Wa anna Allah khaliqahu, kuma ya yadda cewa Allah shine ya halicce shi, wa raziqahu, kuma ya shine yake azurta shi, amma wa huwa yushriku bihi, tare da haka kuma yana masa tarayya da wani. Ban gane ko kun gane ba. Duk wanda kaga yana bauta wani Allah, ai Allah ya gama tona waɗannan mutanen asiri. Yace rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Sau da yawa waɗannan kafiran fa fata suke wallahi su dawo cikin ku, su zama cikin addinin ku, dan sun san addinin ku ne na gaskiya. Sun san musulunci da addinin Allah da kaɗe ta Allah da bauta shine da gaske. Wani kafiri suna tattaunawa da wani daga cikin malamai, ku ne gaskiya, kawai ba zan yi ba ne. Na rantse da Allah, tun da ka san shine gaskiya, dan me yasa ba za ka yi ba? Ya ce kawai shi ba su yi abin kunya a cikin dangin shi ne. A ce uwarsa mushrika, ubansa mushriki, kakansa mushriki, babbansa, kawunansa, kowa. Yanzu shi ya zo ya jaza wa dangin sabon kunya, a ce ya yi wannan addini, shi kawai shi ne matsala. Amma wallahi duk bincike ya tabbatar da cewa wannan addini shine addinin Allah da Allah ya turo manzan Allah akai.
Yawancin fastocin na kulle su.
Wallahi sun sani.
Haka suke faɗa.
Sun sani, sai dai idan baka samu lungu ka ritsa su kuka tattauna ta kai bango ba. In ta kai bango za su fito su gaya maka. Malam Adamu Ardo, bari in faɗa muku wata magana da za ta baku mamaki. Malam Adamu Ardo, wannan imam na GRA, yana ban labari ya ritsa wani fasto. In ba dan ma saboda wata magana ba, da na faɗa muku sunan faston wallahi. Da ya ritsa shi, ya ritsa shi, suka tattauna, suka tattauna, tattaunawa ta yi tsanani. Kun san me ya ce masa? Sai ya ce, ana gafata malam. Ya ce na. Ya ce, don Allah ka yi haƙuri, kar ka sa musulunta. Ya ce, a ban gane kai na yi haƙuri. Ya ce, malam, hujjojin naka sun daki kaina. Ya ce, don Allah ka banna haka. Wallahi malam, da Malam Adamu ya matsa mar, wallahi sai tashi ya gudu. Har yau ɗin nan Malam Adamu Ardo ya ce ya ƙi yadda su ƙara ga masu tattauna. Ya kira shi a waya, ya mar text message, ya je har inda yake, ya ƙi ya saurare. Ya ce, wallahi in na saurare ka zan musulunta. Kaga kenan ya yarda ya sallama addinin nan shine gaskiya, amma wallahi ba zai yi ba ne. To haka suke.